Bayan labarin da kika bayar na wata makarantar firamare da kika yi zargin ana aikata baɗala tsakanin wasu ƙananan yara, bayanai na ta fitowa har an ji bayanin da hukumar Hizba ta fitar wanda take nuna cewa kamar bayanin da kika bayar akwai lama'a a ciki, kuma an yi bincike da ke aka yi binciken ma aka gano cewa abin ba haka yake ba, har aka nemi cewa ki je ki janye bayananki. Wani ƙarin bayani zaki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Mansura. Sannan kuma abu na farko, wane ni da zan iya ja da gwamnati? Wane ni da zan iya ja da hukuma? Wane ni da zan iya cewa ba gaskiya ba ne ba kuma ba haka aka yi ba? Ai ni ban isa ba. Ni da nake yar fim, ni da nake ba 'yar kowa ba, ni da nake ba kowa ba, ai ban isa ba. Amma abin da nake son in faɗa shine, ko abin da na kamar abin da na sake faɗa, na faɗa lokacin da na yi bidiyon nan da aka ce wai ina kuka, ina fim ina kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyata, ko duwan mutanen da suka kalli bidiyo ɗin nan sun gani, sun ga me na ce a ciki, cewa na yi iyaye ku ja hankalin 'ya'yanku, iyaye ku dawo da ku kula da 'ya'yanku, iyaye ku sake sa ido akan 'ya'yanku. Ko ma a ce ma abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba, laifi ne a matsayinka na musulmi dan ka ce ta ce 'yan aji shida su suke mata wannan abin. Ta ce mata biyar, namiji ɗaya. Aka fito mata da yara 'yan aji shida from 6A har 6E, dan an ce makarantar students sun, they are more than 6,000. 'Yan aji shida nan da aka fitar mata da su sun kusan mutum 200 in ba su kai ba. Amma a cikin mutum 200 nan sai ta ware 'yan mata biyar da namiji ƙwaya ɗaya. Kar ku manta, kamar yadda na gaya muku, yarinyar nan da ake zancenta 'yar shekara 7 ce. To 'yar shekara 7 a fitar mata da yara sama da 200, ko in ce mutum 200, ta fitar da yara mata guda biyar, namiji ɗaya, kamar yadda ta rubuta a cikin statement ɗinta da aka ɗauka a ofis ɗin nan. Aka tambayi yarinyar cewa da ake miki wannan abin, me yasa baki jawo hankalin malamanki kin gaya musu? Ta ce abin da yasa bata faɗa ba dan suna threatening ɗinta, sun ce za su ce ƙarya take yi kuma za a statement ɗin duniya ta gani. Aka mata statement, aka yi mata statement, har sai da su wanda suke mata statement ɗin suka ce wannan yarinyar wannan abin ya shige ta, ba ita ce victim ba. Victim shine a yi ƙoƙari a daƙile wannan abin don kan abin nan ya yaɗu nan gaba ko kuma ya haɗu a cikin al'ummar musulmai, a yi yaƙi nan da musulunci. Na farko kenan. Na biyu kuma, da ake wa yarinyar interview, ta faɗa ta ce mata biyar ne da namiji guda ɗaya. Aka ɗauki muka ce to abin da za a yi don kar yaran masu gudu, za a sa kuma ka a zo nan gaba ko kuma a yi a dinga threatening ɗinta ko a ce za a kashe ta bayan an ji duk abin da ta faɗa, bayan an ɗauki statement ɗinta a wannan office ɗin kenan. Sai aka ce to in aka je makarantar a sa ta, a ɓoye ta a baƙin mota don kar a san ma wace ce ta fito da sirrin abin da yake faruwa a makarantar nan, don ka a yi threatening ɗinta ko kuma ka a kashe ta. Dalilin da ya sa kenan aka sa ta a baƙin mota. Aka ta shi yasa ita ta kawai ta ƙi bata faɗa ba. A cikin statement ɗinta, wannan magana da na gaya muku yana cikin statement ɗinta da aka rubuta a office ɗin nan. Kuma daga ƙarshe me ya faru? An ce yarinyar ƙarya take yi, an kori ƙara, an ce za a ci gaba da bincike. Wani abu bai sake tasowa ba. Yanzu ku gaya min, ni Mansura Isa ina aikin NGO, ina ganin abubuwa da ya kamata in jawo hankalin gwamnati domin a yi sauri a daƙile ko a gyara. Kuna gani ni abin da aka yi min yanzu, nan gaba zan ga wani abu da zan kawo in kirawo in ce a zo a gyara? Zan ji tsoro.
Wai da ke aka je har asibiti aka yi komai a gabanki?
Kwarai da gaske, da ni aka je asibiti, amma ba da ni aka yi komai ba. Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce ni da su mutanen da muka je su ne shaida. Aka shigar da yaran nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi an hana ni shiga. Aka gama binciken yaran, aka fito da su, likita ya rubuta result. Wallahi wallahi ban ga result ɗin na da idona ba, amma ban san ko wannan ofishin za su iya saka result ɗin wa duniya su gani ba. Amma ni ba da ni aka je asibiti, da ni aka nemi izini cewa ana neman likitoci a gynecologist Su ne za su iya dubawa su tabbatar a'a, kaza yana faruwa ko baya faruwa. Amma ba a shigar da ni ba, ban ga lokacin da aka yi ba. Ina ganin da yaran ana shigar da su, ana fitowa da su. Kuma da muka samu ɗaya daga cikin yaran, muka ce me da me aka yi musu, ce ba abin da aka yi musu, kawai tambayoyi aka yi musu. Kuma ban ce shi yana ƙarya ba, ban ce bidiyon da ya saka yayi ƙarya ba. Mutum ne kamar ni ce yanzu in ɗauki yaro na in ce, "Wani, ka je can ka je ka yi bincike." Sai ya je ya dawo, sai ya ce min, "Hajiya, na yi bincike, ga sakamako." To dan na yadda da wanda na tura, dole ne sakamakon da ya bani in ɗauke shi a matsayin gaskiyar evidence, domin wanda na yadda da shi na tura. Amma da ni na je da kaina, ko na zauna da yarinya da kaina, ni da ita na yi mata tambayoyi, to maybe zan iya ganowa me gaskiyar al'amarin.
To yanzu ƙarshe menene ya faru?
To ƙarshe da abin da ya faru, abin da na faɗa gaskiya ce, domin ban shirya fim ba, wallahi. Wallahi ban shirya fim ba. Kuma ranar da na dawo daga Saudiya, ana ta na ga ana ta cece ku ce, a faɗa mata ka a gaya mata, da mata sun san in na ji labarin abin da ya danganci yara, sun san da nake samun tashi hankali, yadda nake ƙoƙarin in yi jajircewa in ga cewa na taimakawa wannan yarinyar. To sai na ce, "Me ke faruwa ne? Naga kowa na ta kai kawo." Aka ce, "Ai bayan kin tafiya kin ji abin da ya faru, baki sun zo, wance ta ce wa wata yarinya, zo in miki kaza." To daga nan ne hankali yan gida ya tashi, ka ce, "A ina ta samu labarin? A ina ta ji labarin?" Kamar yadda na gaya muku, ni gidanmu gidan malamai ne, wallahi ko rediyo ba mu da shi a gidanmu. To ni gidana ma da kaina, ni da nake yan zamani, wallahi ban da rediyo a gidana. Duk mutanen da suka sani, wallahi sun sani, sun san bai ishe ni ba. Yanzu akwai wani sunan da zan yi a nan gaba da zai kai wanda na yi a baya? Babu.
Amma an ce an yi zauna da ke, an yi masala a cewa za ki je ki janye wancan bayanin da ke.
Ba zan iya janye magana da yake gaskiya ba, domin in na janye wannan zancen, iyaye za su zauna su yi relax, ce ashe dama Mansura ƙarya take. Wallahi ba zan janye ba, domin ba ƙarya nake ba, domin su ma a ofishin sun zauna da yarinyar one on one, hankalinsu ya tashi. Har ita matan da aka fara kai ni ofis ɗinta kuka ta dinga yi, tana kuka wai ta ce, "A duniya ya za a yi a ce aka na faruwa?" Da ta ji magana da yarinyar ta faɗa. Don haka ba ni kaɗai ce na yi fim ba, ita ma wannan farar matan nan a ofis ɗin nan, ita ma ta yi fim, don ta yi kuka wiwiwi, har ta yi hoto da yarinyar, ta tausaya yarinyar cewa a this age a ce yarinyar nan ta shiga irin wannan matsalar. Ina da hoton da suka yi tare, ta ce, "Ɗauke mu, ina son yarinyar nan ta shiga wannan matsalar." To ita ma da kanta ta yi kenan, ta da ba fim ba, balle ni da nake fim.
Amma me yasa